يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Masu kallonmu da sauraronmu, ina muku lale marhabin da ƙara haɗuwa da ku a tashar Wisal Hausa, tasha mai albarka. A ci gaba da wannan darasi namu mai taken ibada da hukunci. A yau cikin yardar Allah da iyawarsa, insha Allah, darasin namu zai kai ya komo ne akan wani nau'i na sallar nafila wacce bata cika faruwa ba, amma kuma ya zama wajibi ga al'ummar musulmi gaba ɗaya su yi ƙoƙari su fahimci wannan sallah, su koye ta, domin wajibi ne, amma wajibi wanda malamai suke kiran shi da wajibul kifa'i, wato idan wani ya sani to ya ɗauke mu wani. To ya kamata al'ummar musulmi, wajibi ne a cikin al'ummar musulmi a samu koda mutum ɗaya ne a gari ko a unguwa ko a jiha ya san waɗannan salloli da za mu bayani a kansu. Sallolin da za mu bayani a kansu a yau su ne salatul kusufi wal khusufi, wato sallar kisfewar rana ko kuma kisfewar wata. Wani lokaci a shekarun baya mun fi sabawa da ainihin kisfewar ainihin wata, kisfewar rana bai cika faruwa ba. Da amma a waɗannan 'yan shekaru, shekara 2, 3, 5, 10 da suka gabata, ana samun ainihin kisfewar rana a lokuta mabambanta. Shi kuma kisfewar rana da kisfewar wata yana da fiƙihu, akwai dalilin da isa yake faruwa, ba haka kawai Allah Maɗaukakin sarki yake aiko da su ba. Duk lokacin da kaga rana ta kisfe ko kuma wata ya kisfe, to akwai wani hikima, akwai kuma wani dalili. To amma menene ake nufi da kisfewar rana ko kuma kisfewar wata? Abinda ake nufi da alkhusufu, wato kisfewan wata, shine tafiyar ainihin hasken wata ko kuma wani ɓangare na wata. Ana zaune cikin dare, wata yana cikin haske, ko sai a ga ya dishe, ko ya zama gaba ɗaya ya dishe ko kuma rabin shi ya dishe. Hasali daman shi kisfewar wata ya fi faruwa ne a lokacin da wata yake da tsananin haske, wanda insha Allahu za mu bayani nan gaba kaɗan a lokutan da ake samun kisfewar rana ko kuma ainihin kisfewar wata. Hakanan ita kuma kisfewar rana, abinda ake nufi da shi shine ainihin ɓoyewar hasken rana ko kuma wani ɓangare na hasken rana, wanda ake iya gane alamar cewa rana ta samu matsala, ta saba daga yadda aka saba da ganinta yau da kullum. Sa'annan hikima ko kuma fikihun da ke cikin kisfewar rana ko kuma wata, to ana so ne mutane su jaddada ikhlasinsu, wato tsantsar bautarsu ga Allah madaukakin sarki, kuma su samu ƙarin imani. Sa'annan su juyo maɗa'a, waɗanda suke wasa da ibadu su karkato zuwa ga ibadu, wanda suke wulakantar da iyayensu su nisance shi, masu zinace-zinace da shan giya da luwaɗi da sauran saɓan Allah mutum ya bari, ya nisanta daga saɓan Allah da zunubai, kuma a samu ainihin tsantsan tsoron Allah ga bayi, sa'annan kuma a juyo a tuba zuwa ga Allah. Wannan shine hikimar da isa Allah Maɗaukakin sarki yake turo kisfewar rana ko kuma kisfewar wata. Allah Maɗaukakin sarki yana faɗa a cikin suratul Isra'i aya ta 59, yana cewa wa ma nursilu bil ayati illa takhwifa, ba ma tura wata aya face don ta tsoratar da al'umma. Duk lokacin da mutane suna zaune cikin aminci, kawai sai suka ga rana ta kisfe ko wata ya kisfe ko kuma dutse ya tarwatse ya yi barin wuta ko kuma teku ta yi ambaliya, to wannan Allah Maɗaukakin sarki yana so ya nuna mutane cewa fa sun fusata shi, sun yi abin da baya so, sai ya musu haka don ya firgita su, ya tsorata su don su dawo cikin hayyacinsu. A wannan zamanin mun ga abubuwa da yawa Mai imani zai yi imani, wanda imanin shi zai karu zai karu, wanda kuma zai butulce sai dai kawai ya butulce. Duk wanda ya kalli fim ɗin tsunami, wani ambaliyar ruwa da aka yi a Indonesia da tarotsewan duwatsu, kaga dutse yana yin bindiga yana aman wuta, duk waɗannan Allah maɗaukin sarki yana turo su ne don ya tsoratar da bayin shi su gane cewa sun yi ba daidai ba su tuba. La'alla Allah an ya tuba alaihim, ana fatan Allah ya shi tubar su, mu ma muna roƙon Allah ya shi tuban mu baki ɗaya. To ƴan uwa musulmi, idan rana ta kisfe ko kuma wata ya kisfe, wato hasken shi ya ɓace ko kuma hasken rana ya ɓace, to me ane ne aka shar'anta mana? Abinda aka shar'anta mana shine mu yi gaggawa mu zo mu tafi zuwa ga ainihin sallah. Kuma ita wannan sallah sunna ce wacce take mai ƙarfi ga ainihin kowane musulmi, ga kowace musulma a halin tafiya ko kuma halin zaman gida. Kana cikin halin tafiya sai ga za a yi sallar khusufi, to ana so ka tsaya ka yi wannan sallar. Amma wato wajibi ne, wajibul kifayi, idan wasu suka yi to ainihin ya ɗauke ma wasu. Abinda ba a so shine rana ta kisfe mutane su kama harkokin gabansu, ko kuma a koma jahiliya kamar yadda ake yi a da. Idan rana ta kisfe ko kuma wata ta kisfe, shikenan sai a ɗauko ganguna ana kiɗe-kiɗe, a biyo layi ana wake-wake, ana cewa Allah mun tuba, mun tuba da dukan ɗan kowa, la ilaha illallah, ana wasu zikirori waɗanda ba su tabbata a sunna ba. Duk wannan hayaniya ne, bai tabbata a karantar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Kuma mutane ƙarya suke yi, ko sun fito sun ce sun tuba da dukan ɗan kowa, gobe ma dukan 'ya'yan mutane za su dinga yi. Saban Allah da suke yi ba bari za su yi ba, saboda wannan abin ma da suka fito suna shi ma saban Allah ne. Zikiri ana kiɗe-kiɗe a haɗu da maza da mata, duk wannan jahiliya ne, ba musulunci ba ne. Me ya kamata a yi shine a yi gaggawa a tafi masallaci, a kabbarta salloli, a kama zikirori, ana tuba, ana sadaka, ana istighfari. Wannan shine abin da shari'ar musulunci ta karantar da mu idan lokacin da aka sami kisfewar rana ko kuma kisfewar wata. Hadisi ya tabbata a littafin Imam Bukhari da Imam Muslim, cikin littafansu mafi inganci Sahih Bukhari da Muslim kenan, daga sabon manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama mai suna Abi Mas'udin Al-Ansari, Allah madaukakin sarki ya kare yadda da shi, yana cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce: inna shamsa wal qamara ayatan min ayatillah yukhawwifu Allahu bihima ibadahu wa innahuma la yankasifani li mauti ahadin minan nasi fa idza ra'aytum minhuma shay'an fasallu wad'u Allah hatta yukshafa ma bikum. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce: inna shamsa wal qamara, lalle rana da wata, ayatani min ayatillah, ayoyi ne ƙwaya biyu ko kuma ayoyi ne guda biyu cikin ayoyin Allah. Yukhawifu Allahu bihima ibadahu, Allah madaukakin sarki yana tsoratar da bayin shi da su. Allah madaukakin sarki yakan canza su daga yanayin su, daga halin da suke ciki don ya firgitar da bayin shi. Wa innahuma, ku ji ku sani, su rana da wata, la yankasifani li mauti ahadin minan nasi, ba sa yin kusufi saboda rayuwar wani ta kare ko kuma an haifi wani. Akwai sababul wurud na wannan hadisi. Dan wani ya mutu ba zai sa rana ta kusufi ba, dan an haifi wani ba zai sa rana ta kusufi ba. Wannan dalilin da isa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya faɗi wannan maganar shine rana ta yi kusufi a zamanin shi. Bayan ta yi kusufi sai kuma ya kasance a ranar da ɗan shi Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu ya rasu, to a ranar ne rana ta yi kusufi. Sai mutane sai suka kama magana suna cewa, o wane mutum, ɗan manya ya mutu, waliyin Allah ya mutu, Ibrahimul Mu'azzam ɗan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya mutu. Saboda tsananin rashin da aka yi, ita kanta rana sai da ta shaida, sai ta yi kusufi. To kaga mutane wani shirka zai samu su, wani ainihin soki burudu zai shiga cikin aƙidar su. Annabi sallallahu alaihi wa sallam kuma shi kuma baya ƙasa a gwiwa, da ya ga mutane za su halaka to zai yi gaggawa ya dawo da su kan hanya. Nan take sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambaci wannan hadisi, ya ce: inna shamsa wal qamara ayatan min ayatillah yukhawifu Allahu bihima ibadahu wa innahuma la yankasifani li mauti ahadin minan nasi. Waɗannan rana da wata da kuke gansu ayoyi ne cikin ayoyin Allah. Allah ta'ala yana tsoratar da bayan shi da su. Idan kuka ga wani abu a cikinsu to ku sani Allah ya yi ne don ya firgitar da ku, ya tsoratar da su, ya tsoratar da ku. La yankasifani li mauti ahadin minan nasi, ba sa yin kusufi don wani ya mutu. Dan ɗana Ibrahim ya mutu, To wannan ba shi ba ne dalilin da yasa rana ta yi khusufi. Allahu akbar. Wannan shine annabi rahama Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wasallam, farin jakada dan Amina. Kun ga manzo Allah bai biya ta tasu ba. Inda mu ne a yau aka ce ai wane ya mutu, shi isa ma rana ta kusufi, sai ga 'ya'yan shi da iyayen shi kuma suna alfahari, suna cewa wane mutum, ai namu ai ba na wasa ba ne. To wannan duk shirme ne. Idan ko ga wani abu ya faru, rana ta yi kusufi, aka haifi wani ɗa ko kuma ya mutu ko wani yanayi, to kar ku ɗauka wai wannan sababin ne. A'a, kun fusata Allah ne, kun bata mishi rai ne. To shi yasa sai Allah madaukakin sarki ya tsoratar da ku. Fa idza ra'aytum minhu ma shay'an, annabi ya ce idan kuka ga wani abu ya faru da rana da wata wanda ba ku saba gani ba, me ya kamata ku yi? Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce fa sallu, ku yi gaggawa ku zo ku yi sallah. Wada Allah, kowa ya daga hannu ya roki Allah, hatta yukshafa ma bikum, har sai Allah ta'ala ya yaye muku abin da yake tare da ku. Wannan hadisi ne ingantacce, Imam Bukhari da kuma Imam Muslim suka ainihin fidda wannan hadisi. Da haka yan uwa musulmi, wannan shine abin da shari'a ta ainihin daura mana idan rana ta yi kusufi, mu tashi mu sallah. Abu na gaba cikin abubuwan da ya kamata mu fahimta game da abin da ya shafi sallar kusufi shine wani lokaci ne wai rana take yin kusufi, wani lokaci ne wata yake yin kusufi. Allahu akbar. Allah madaukakin sarki yana amfani da lokaci cikin abubuwa da dama don ya sauƙaƙa mana gane matsaloli idan sun taso. Malamai suka ce khusufin rana, wato rana bata cika yin khusufi ba sai a ƙarshen wata. Da wuya kaga rana ta yi khusufi face idan wata ya kawo ƙarshe. Allahu akbar. Yanzu ba mamaki masu ilimin kimiyya da fasaha su yi wani bincike na shekara 20 ko 30 ko 50 ko 100 su gano cewa ai rana takan yi khusufi ne ba idan wata ya zo ƙarshe. Sai mu ce muku kun makara. Farin jakada ɗan Amina, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wasallama, tuni gabanin shekara 1400 ya bayyana mana wannan karatun. Wanda ya sani ya sani, wanda bai sani ba kawai ya koma makaranta, shine iyakan karatun. Babu wani mai kimiyya da fasaha da zai gano mana wai lokacin da za a rana take yin kusufi. Tuni manzo Allah ya gaya mana, wanda ya sani ya sani, wanda bai sani ba kawai ya tambaye malamai. Haka nan shi ma wata baya yin kusufi sai a lokacin da yake da tsananin haske, shine 13, 14, 15, kwanakin da malaman fiqh suke kiran su ayyamul bid, wato ranakun haske. Da haka da wuya ga rana, wato wata yayi kusufi face idan yana tsakiyar shi 13, 14, 15. Sannan sabubban da ke sa rana ta yi kusufi mun ambace su, ba kuma su kaɗai ba: rana, wata, dutse, ruwa, iska, duk waɗannan ayoyi ne cikin ayoyin Allah. Idan mutane suna yin abin da bai kamata ba, to ina mai tabbatar maka da cewa Allah madaukakin sarki zai amfani da waɗannan abin don ya tsoratar da su. Kaga dutse yayi tarwatse, yayi aman wuta, kaga ruwa yayi ambaliya, kaga iska ta tashi guguwa ta ɗaga saniya ta yi sama da ita, ta tsitsinka ta, ta rusa gidaje, ta tarwatsa al'amura gaba ɗaya. Allah ta'ala yana yin haka ne don ya tsoratar da al'ummar shi. Na yi karatu da wani bawan Allah mai ɗan ƙasar ainihin Indonesia, nake tambayan shi game da tsunami inda aka yi wannan ambaliyar ruwan. Na ce ya yanayin wannan gurin? Wallahi yan uwa masu kallo na da saurare na, za ku yi mamaki. A lokacin da ya mishi wannan tambayar sai tsiga jikin shi ta tashi, domin ya tuna, domin shi yana gurin abin ya faru, yana ga cikin waɗanda Allah maɗaukakin sarki ya tsayartar da su. Yake ce mun wannan guri ne wanda yake ana yawaita saɓan Allah a gurin, shi yasa Allah maɗaukakin sarki ya ambaliyar ruwa. Sai ka ga mutum yana gudu yana neman ce ciran shi, amma sai ruwa ya yi tsawo, ya yi rimi, sai ya kamo shi, ya shafo shi, ya zo ya halakar da shi. Wasu kuma Allah maɗaukakin sarki ya tsayatar da su. Hasali ma abin da zai baka sha'awa shine bayan ruwan ya yi ambaliya, akwai wani masallaci inda mutane suka je don su fake. Allah maɗaukakin sarki ya halakar da duk abin da ke kewaye da wannan masallacin, amma wannan masallacin da waɗanda suke ciki Allah ta'ala ya tsayatar da su. Don Allah ya nuna maka idan ana yin abin da baya so to yakan firgita bayi. Waɗanda kuma suka kama ainihin ibadar Allah da dokokin Allah, su a kowane lokaci Allah maɗaukakin sarki yana tsare su daga dukkan lokacin da musiba ta taso. Muna roƙon ka ya Allah ka tsare mu duniya da lahira daga dukkanin nau'in azaba manya da ƙanana. To don haka Waɗannan ayoyi ne na Allah. Da haka da rana da wata da girgizan ƙasa da iska da ruwa da dutse, Allah Maɗaukakin sarki yakan yi su ne ya tsoratar da mutane idan ya ga sun ainihin fusata shi, suna yin abubuwan da ainihin bai kamata. Da haka idan rana ta yi kusufi, me ya kamata a yi shine sai a ainihin koma masallaci a kama sallah. Idan aka je aka kama sallan nan, za a yi ta yi har sai Allah Maɗaukakin sarki ya yaye ma mutane abin da suke ciki. Idan kuma suka gama sallar, Allah Maɗaukakin sarki bai yaye musu ba, to me ya kamata gare su? Sai su ci gaba da addu'o'i. To yaya ake yin ainihin sallar khusufi? Ita dai sallar khusufi ana yin ta ne ba a tada mata da ikama kuma ba a kira mata sallah, sai dai ana mata shela don a gane cewa za a zo a yi sallar ainihin khusufi ne. Ya tabbata cikin sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi sallama faɗin cewa as-salatu jami'a, as-salatu jami'a, as-salatu jami'a. Wannan shine alamar da ake so ka gane cewa za a yi sallar khusufin rana ko kuma khusufin ainihin wata. Nana Aisha radiyallahu ta'ala anha, Allah ya kara mata yadda, tana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya miƙe yana yin sallar, ya karanta raka'a ɗaya, wato ya miƙe a raka'a ɗaya ya yi karatu mai tsawo. Bayan ya yi karatu mai tsawo sai ya ruku'u, a ruku'un ma ya tsawaita shi, sannan ya ɗago daga ruku'u. Wannan duk haka muka saba yin sallah. Amma saɓanin ita wannan sallar da manzo Allah ya ɗago daga ruku'u, ci gaba yayi da karatu, ya tsawaita karatu, karatun da bai kai tsawon karatun da ya gabani ya ruku'u ba. Sa'annan sai ya ƙara yin ruku'u, sa'annan sai ya ɗago daga ruku'u, sa'annan ya tafi sujjada. Kaga ashe ita sallar khusufi raka'a ɗaya tana da ruku'u guda biyu, sa'annan kuma tana da karatu mai tsawo. Malaman fiqh suka ce kwatankwacin karatun Suratul Baqara ko kuma ƙasa da ita kaɗan a raka'a farko. Sa'annan mutum ya yi ruku'u, idan ya yi ruku'u zai yi ruku'un ne kwatankwacin tsayuwar da ya yi. Alal misali, da ya yi minti 20 a tsaye yana karatu, to idan ya ruku'u to ana so ya ki kwatankwacin minti 15 ko 17 a ainihin ruku'un shi. Sa'annan ya ɗago ya yi karatu mai tsawo kwatankwacin karatun da ya gabanin ya ruku'u, amma dai kar ya kai tsawon ruku'u, wato karatun da ya yi gabanin ya ruku'u. Da haka idan ya yi minti 20 a can, to yanzu ba laifi ya yi minti 15 ko 16 ko 17 ko makamancin haka. Sa'annan sai ya ƙara yin ruku'u. Idan ya ruku'u kuma ya tsawaita ruku'un shi ma, amma kai ya kai ruku'un shi na farko. Sa'annan sai ya yi sujjada. Hakanan zai yi raka'a farko, sa'annan kuma a raka'a ta biyu. Bayan ya yi wannan, sun maƙama, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya miƙe zuwa ga raka'a ta biyu. Fa atala alqiyama, ya ainihin tsawaita ainihin tsayuwa, wa huwa duna qiyamil awwali, sai dai wannan tsayuwar bai kai tsayuwar shi ta farko ba. Thumma raka'a, sa'annan Annabi ya kare ruku'u. Fa atala ruku'a, sai ya tsawaita ruku'u, wa huwa duna ruku'il awwali, amma shi ma bai kai ruku'in shi na raka'a farko ba. Thumma rafa'a ra'sahu, sa'annan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya dago da kansa. Faƙama, sai ya miƙe. Faƙalar ƙiyama, ya tsawaita ainihin tsayuwarsa, wa huwa duna ƙiyamil awwali, shi ma bai kai tsayuwar shi ta farko ba. Thumma raka'a, sannan ya koma ya kare ruku'u. Faƙalar ruku'a, ya tsawaita ruku'u, wa huwa duna ruku'il awwali, shi ma bai kai ruku'in shi na farko ba. Thumma sajada, sannan sai ya sallama sallah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Yan uwa musulmi, kun ga yadda ake yin sallar kusufi. Da haka raka'a ɗaya tana da ruku'i guda biyu, sujjada kuma kamar yadda aka saba yau da gobe. Sa'annan ana so a yawaita ainihin karatun Alkur'ani mai tsawo a ciki don a ainihin tuba zuwa ga Allah, a mai da al'amari zuwa ga Allah, a yi istighfari, la'alla Allah an ya tuba alaihim. Ana fatan Allah maɗaukin sarki a shi tubar su, su waɗanda wannan musiba ya same su suka miƙe suka kama ainihin sallah. Thumma sarafa, bayan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya gama sallah, wa qad tajallati shamsu, a daidai lokacin rana ma ta riga abin da ya same ta ya yaye mata, ta koma garau. Fa khataba nasa, sai Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya miƙe ma mutane khutba. Fa hamidallaha wa athna alaihi, ya gode ma Allah ya yabe shi. Thumma qala, sa'annan ya ce, inna shamsa wal qamara ayatani min ayati llahi.
Inna shamsa wal qamara min ayatin lahi, lalle rana da wata suna daga cikin ayoyin Allah. Wa innahuma, lalle su ɗin nan guda biyu, la yankhasifani li mauti ahadin wala li hayatihi, ba sa yin khusufi saboda mutuwar wani cikin mutane ko kuma an haihuwar shi ko kuma rayuwar shi. Fa idza ra'aytumuhuma fakabbiru. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce idan kuka ga sun fita daga cikin hayyacin su, sun fita daga cikin halin da kuka saba ganin su akai, fakabbiru, ku yi kabarbari, ku yi kabbara, wada'ullaha, ku roki Allah, wa sallu, ku dinga yin sadaka, wa ku dinga yin sallah, wa tasaddaqu, kuma ku dinga yin sadaka. Ya ummata Muhammadin, sai annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce ya ku al'ummar annabi Muhammad, inna min ahadin aghyara min Allah, babu wani wanda ya kai Allah Maɗaukakin sarki yin kishi, an yazni abduhu aw tazni amatuhu. Allah Maɗaukakin sarki yana kishi, babu wani mutum a ban kasa da ya kai Allah kishi ya ga namiji bawan shi ya je yana yin zina ko kuma baiwar shi tana zina. Allahu akbar. Ya Allah ka kare mu daga wannan fitina, ya Allah ka tsare mu daga wannan sabo naka. Ya ummata Muhammadin, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya ku al'ummar annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama, wallahi law ta'lamuna ma a'lam. Manzo Allah ya ce ina mai rantse muku da Allah, da kun san abin da na sani, la bakaitum kathira, da kun yi kuka mai yawa, wala dahiktum qalila, da kuma ainihin dariya ku ta karanta. Ala hal balagtu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku saurara, hal balagtu, shin na isar da saƙon da Allah ya daura min? Amsa a nan, na'am, ka isar ya kai farin jakada dan Amina angon Aisha. Allah madaukakin sarki ya ƙara yadda a gare ka, ya ƙara salati a gare ka da alayenka da sahabbanka. Manzo Allah ya isar da sako, abin da Allah madaukakin sarki ya daura mishi to ya riga ya isar da shi. Da haka yan uwa musulmi, wannan ita ce abin da Allah madaukakin sarki ya daura mana idan muka samu kanmu a cikin halin khusufin rana ko kuma ainihin wata. Allah ya datar da mu. To menene hukuncin mutum a lokacin da ya zo ya tadda an yi sallar khusufi an riga an ƙare, ko kuma ana cikin sallar sai mutum ya so? Malamai suka ce tudrakun raka'a fi salatul khusufi bi idrakin ruku'il awwal min kulli raka'atin. Mutum zai iya gane cewa ya samu raka'a a sallar khusufi ne idan ya samu ruku'in farko. Idan ba mu manta ba, mun yi bayani game da cewa sallar khusufi raka'a biyu ne da ruku'u huɗu, da haka kowace raka'a ɗaya tana da ruku'i biyu. To da za ka zo ka tadda liman ya gama ruku'in farko, to baka samu wannan raka'ar ba, ko da ku ka samu ruku'i na biyu. Idan ka zo ka tadda liman ya gama karatun Fatiha, ya gama karatun suran nan mai tsawo, yana ruku'u, sai ka zo ka tadda shi, to ka samu wannan raka'ar. Amma idan ya gama ruku'un farko ya miƙe ya ci gaba da karatu ya koma ya ruku'i na biyu, to baka samu wannan raka'a ba, sai ka ciko ta. Sa'annan wala tuqda salatul khusufi idza fatat idan jalla al khusuf. Idan mutum ya zo ya tadda an gama salar khusufi kuma rana ta riga ta waye, ta washe, matsalar da ta same ta ta riga ta gushe, to lokacin kun ba a rama ta. Amma idan ka zo ka tadda ana sallar ka samu raka ɗaya, za ka cika ɗaya raka'ar. Sa'an nan idan mutum yana yin sallar kusufi, liman ne yake jan mutane sallah, bayan an fara sallar sai kuma Allah maɗaukakin sarki ya yayi matsalar ta samu ranar ko wata, alhali kuma ba a gama sallar ba, malaman fiqh suka ce atimmuha khafifa, sai a ci gaba da sallar amma a ainihin sassauce, ba za a yi wannan karatun mai tsawo ba. Dama can tsawaita karatun ana yi ne don a tuba zuwa ga Allah madaukakin sarki, to kuma Allah madaukakin sarki ya anshi tuba, to shikenan sai a ci gaba da ainihin sallar dabo da kar a matsa ma mutane, ba don kuma saboda ita daman sallah ana so a sauƙaƙa ta. Ita wannan me yasa ta yi tsawo? Dan Allah madaukakin sarki ya tsoratar da mutane, to sai su ma mutane su fito su nuna ma Allah madaukakin sarki sun tsora, wato sun tsorata, sun da haka sai su tsaya su dawwama akan ibada mai tsawo. Amma idan kuma Allah madaukakin sarki ya yaye matsalar, to shikenan sai liman ya cika sallar amma kuma ya sauƙaƙa ainihin karatun. Wa in sallu wa lam yunjal kusuf aktharu min ad-du'a'i wat takbiri was sadaqati hatta yunkashaf ma bihim. Idan mutane suka yi sallar har suka kare sallar, gata da tsawo, aka tsawaita sallar aka kare, Amma kuma Allah madaukakin sarki bai yaye matsalar ba. To me ya kamata su yi? Sai su yawaita addu'o'i, su yawaita kabarbari da sadaka, su yi ta addu'a har Allah madaukakin sarki ya yaye musu. Muna roƙonka ya Allah ka yaye mana musifu manya-manya da ƙanana, da wanda muka gani da wanda ba mu gani ba, da wanda muke jin labarin su a wasu ƙasashe da waɗanda muke gani a ƙasarmu. Ya Allah ka kawo mana ƙarshen su, karfa mana asiri duniya da lahira, ka anshi ibadunmu, ka sa albarka a gidan wannan talabijin na Wisal Hausa da duk wani wanda yake da gudunmawa a wannan gidan talabijin. Ya Allah ka biya mashi buƙatar shi ta alkhairi, bukatunmu na shari ya Allah ka canza mana su zuwa ga waɗanda suka fi su alkhairi, ka gafarta mana mu da iyayenmu da malamanmu da matanmu da 'ya'yanmu da makwabtanmu da masoyanmu, ka haɗa mu da su a cikin jannatin na'im fi maq'adi sidiqin inda malikin muqtadir. Ina bai muku sallama, ina barin ku cikin kulawar Allah da kiyayewarsa, ina ce muku wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم.